رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci daga wannan tasha tamu mai albarka ta Albani TV Kano da shan Allah, ƙarƙashin wannan shiri namu mai taken Ramadana a tarihi. Wannan shine turmi na uku a cikin wannan jeren giya insha Allah. A yau in Allah ya so, cikin iyawa da sahalewarsa, za mu yi takaitaccen bayani akan wata haditha daga cikin hawadith muhimmai a tarihin musulunci ta fuskar yaƙe-yaƙe. Akwai wata mas'ala da malaman tarihi ke kira da suna Fathu Antakiya. Fathu Antakiya, wato buɗe ƙasar Antakiya. Ƙasar Antakiya a yanzu gari ne a cikin daular Turkiyya. Farkon al'amari musulmai sun buɗe wannan ƙasa ne a zamanin Sayyidina Umar ɗan Khattab a ƙarƙashin jagorancin babban kwamanda Abu Ubaida ibn Jarrah radiyallahu anhu wa an Umar. Amma daga baya Turawa masu wato yawo da cross, wanda ake ce musu As-Salibiyun, wato Turawa 'yan Crusade Wars, sun yi nasarar ƙwace wannan gari na Antakiya daga hannun musulmai, wanda sai da ya shekara 100 da wajen 70 ko wani abu makamancin haka a hannunsu. Har dai Allah maɗaukin sarki cikin hikimarsa ya ƙaddara a zamanin sarkin daular Mamalik wanda ake kira da suna Al-Zahiru Baibars Al-Bandaqdari a shekara ta 666 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan bawan Allah ya samu nasarar dawo da wannan gari zuwa ga daular musulunci a cikin watan Ramadana na ita wannan shekara ta 666 bayan hijira. Wannan shine munasabar da yasa za mu ambaci wannan a cikin wannan shiri namu na Ramadana a tarihi. Wato kasancewa wannan babban yaƙi da aka yi ya faru ne a cikin watan Ramadana, watan da muke kallon abubuwan da ke da alaƙa da shi a tarihance. Wato yadda abin ya faru shine, bayan da aka yi wata waƙi'a wadda ita ma za mu zo kanta insha Allah, da ake ce mata Ainu Jalut, an sami wato wani abu da ya faru a cikin tarihin musulunci mai ban takaici, shine kisan gilla na cin amana da aka yi ma Al'amiru Qutuz, wanda shine sarkin da ya jagoranci yaƙin wato da aka fafata tsakanin musulmai da wato sojojin Tatar a wancan lokaci a Ainu Jalut, wadda ke cikin ƙasar Falastinu ta yanzu. Daga nan sai su al'umara, kamar ka ce masu faɗa a ji ko masu ruwa da tsaki ko 'yan jam'iyyar wato almamalik, wanda mamalik asalinsu bayi ne da sarakuna suka yi ta siyo su, musamman As-Salihu ma Al-Maliku Salihu Ayyub, suka yi ta siyan su suna horon su tun suna 'yan ƙanana har su girma su zama manyan jarumai, manyan masana, manyan masu ruwa da tsaki a harkar mulki da gudanar da gwamnati. Su ne ake cewa mamalik, wato bayi. Waɗannan manya-manyan kwamandoji da masu faɗa a ji a cikin waɗannan mamalik suka haɗu akan cewa a baiwa Azzahiru Baibars kujerar sarauta ta daular mamalik, kuma aka danƙa mishi. Wannan mutumi ya kasance ɗaya daga cikin jarumai na a zo a gani waɗanda ake labarin su a tarihin jarumai a gwamnatoci na cikin musulunci a tarihanci. Daga cikin ababen da ya ba da muhimmanci ƙwarai shi Azzahiru Baibars shine ƙoƙarin dawo da garuruwa waɗanda Turawa 'yan kama wuri zauna Masu cewa suna yin jihadin Kiristanci suka ƙwace. Sun ƙwace garuruwa a lokacin da yawa, irin su Hims, irin su Yafa, irin su ita kanta Antakiya ɗin, irin su Iskandariya da sauran dai garuruwan da ke bakin gaɓar tekun Bahar Maliya ko waɗanda suke cikin ƙasar Suriya da kuma Turkiya, wani yanki na Turkiya a yanzu da muke magana. To Allah ya bashi sa'a ya karɓe garuruwa da dama daga hannunsu. Ƙarshe a cikin wannan shekara da muke magana a kanta ta 666 bayan hijira, wadda ana cewa ta yi daidai da shekara ta 1268 ta miladiya. A daidai wannan lokacin ne ya samu halin isa wannan Madina da ake ce mata Antakiya, wanda babban birni ne da ke cike da mutane da alƙarya da rayuwa, kuma a lokacin yana hannun Kiristoci, waɗanda bayan da suka ƙwace garin sai da suka tabbatar da cewa duk wani abu da ke alamta musulunci sun kawar da shi, sawa'un masallaci ne ko makaranta ko labirare ko duk wani abu da ke alamta musulunci, sai da suka rushe shi, suka ruguza shi, suka tabbatar sun kau da shi. Wanda kuma ya ba su sha'awa, suka ga cewa suna son shi, kamar gine-gine na masallatai da ke nuna ƙwarewa wajen tsarin gine-gine, sai suka juya su zuwa wuraren bauta na coci-coci ko wuraren shaƙatawa ko fadoji ko ofisoshi na tsare-tsaren mulki da sarautarsu. Haka suka yi ƙoƙari su ga cewa sun wato rushe ko sun kawar da ko sun goge duk wata alama da ke gwada cewa an taɓa yin musulunci a wannan gari. A Zahiru Baibars da rundunarsa ya isa wato wannan gari na Antakiya tun kafin watan Ramadana, kuma ya so ya buɗe garin ta hanyar yarjejeniya ta sulhu, su miƙa mishi garin a wanye lafiya ba tare da an zubar da jini ba. Amma suka ƙi, suka ƙi ƙasa-ƙasa, suka nuna kunnen uwar shegu da taurin kai cewa ba za su yadda ba. A ƙarshe dai a Zahiru Baibars ya ainihin auka musu. Amma kafin ya auka musu, ya sa su ƙarƙashin hisar, wato ya yi musu siege, wanda yake wannan siege ɗin, wannan tarewa da ya musu, ta ƙuntata wa rayuwarsu tsawon makonni, ta raunata su ta yadda bayan an shiga garin ba su iya wata muƙawama ba. Yadda abin ya faru ko shine, Al-Zahir Baibars ya raba rundunar sojojinsa zuwa gida huɗu, wanda suka tare kowace iyaka da ke garin, kuma suka hana wani ya iya kawo waɗannan al'umma ta Kiristoci wani ɗauki ko ta yaya, sawa'un na kayan abinci ne ko na ruwan sha ko na magunguna ko na makamai ko na ƙarin sojoji, ya hana a iya kawo musu wani ɗauki. Da haka sai suka zama bi ma'azalin anil alam, wato sun zama isolated from the other world, ya tare su, ya raba su da sauran duniya, wanda kuma haka dabarar yaƙi ce mai kyau ƙwarai wajen ganin cewa abokin gabanka ya raunata, ya rasa kayan aiki, ya rasa yadda zai yi strategy tun kafin a kai ga bugawa. Ƙarƙashin haka, wannan kwamanda kuma sarkin mulki na daular Mamalik, Al-Zahiru Baibars Albandakdari, ya samu halin raunata waɗannan mutane tun kafin a kai ga yin yaƙin. Waɗannan mutane, kamar yadda muka ji cewa lokacin da su suka samu mulki a garin Antakiya a shekara ta 1098 ta miladiya kenan, sai da suka ruguza komai na musulunci saboda cin amana irin tasu da kuma ƙoƙarin ganin cewa sun lalata duk wani tambari da ya shafi addinin musulunci a wannan yanki. Sun yi ma kuma musulman garin ta'annati ta hanyar kisa da kamu da cin zali da ƙwace da fyaɗe da rashin imani iri-iri, ba wanda ba su gwada wa al'umman musulmai da suka tara a wajen ba lokacin da suka samu halin cin garin da yaƙi. Amma Allah cikin ikonsa, da Allah ya kawo Al-Zahir Baibars, bayan da ya ci garuruwa irin su Kaisariya, irin su Safad, irin Karak, irin Siyafa kamar da muka ambata, sai kuma ya iso zuwa wannan gari na ainihin wato Antakiya, wanda kamar da muka ambata yanzu yana cikin ƙasar Turkiya ce.
Ƙasar Turkiya. Baibars ya nemi, kamar da muka ambata, a yi watan sulhu, a rabu lafiya, su miƙa mishi garin. Suka nuna hakan ba zai yiwu ba. Daga ƙarshe a ranar 4 ga watan Ramadan na wannan shekara, Al-Zahir Baibars ya auka wa wannan gari na ainihin wato Antakiya, kuma Allah ya bashi nasara a kansu ba tare da sun yi wata muƙawama ta a zo a gani ba, saboda ya riga ya ci ƙarfinsu, sun yi rauni ƙwarai da gaske, ba su da kataɓus. Da haka lokaci ƙanƙani ainihin wato aka ci nasara a kansu ba tare da an samu wata muƙawama ta a zo a gani ba. Babu shakka wannan hadas na tarihi da ya faru da Antakiya yana da strategic abin nan position a tarihin yaƙe-yaƙen da aka yi a wannan lokaci, saboda Madina ce a lokacin, wato birni ne ita Antakiya wadda take strategic, wato take da muhimmanci ga samuwar Kiristoci a Gabas ta Tsakiya, domin Kiristoci sun yi daula a Constantinople, wanda shine birni mafi girma a cikin biranensa a Gabas ta Tsakiya, kuma birni da ke biye da shi a daraja ta hanyar wato ƙarfin soja da tattalin arzikinsu da yawan al'ummarsu da yadda suke ganin cewa yana ba su tsaro. To Antakiya shine birni na biyu da ke biye da babban birnin da suke riƙe da shi a wancan lokacin, wato birnin Constantinople, wanda shi ma ƙasar Turkiya ce. Da aka ƙwace wannan gari da aka yi, ya raunata su ta waɗannan fuskoki: ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar ƙarfin soja, ta fuskar ƙarfin wato zaman lafiya da natsuwa da suka samu, da kuma ta fuskar baiwa musulmai ƙwarin gwiwa cewa in Allah ya so, lokaci ya kusa da za a samu a fidda waɗannan kafirai Kiristoci waɗanda suke ta ɓarna da kawo tashin tashina a Gabas ta Tsakiya a cikin ƙasashen musulmai. To yana daga cikin strategic wato kasancewa wannan nasara, nasara ce ba wai kawai ga garin Antakiya ba, a'a, nasara ce akan dukkanin daular Kirista ta Rumawa, wadda a lokacin take tashe, take ji da ƙarfi da faɗa a ji a yankuna biyu. Tana da daula a yankin Gabas ta Tsakiya, tana kuma da daula a yammacin duniya, a Roma kenan. Da haka wannan daular Romaniya Sharqiyya ta ji wannan kaye a matsayin wato babban lakuce a hancinta ko babban gibi a cikin yanayinta da ƙarfinta da tattalin arzikinta. Da haka ko da yaushe malamai suke ambaton wannan yaƙi a cikin yaƙe-yaƙe wanda suke da muhimmanci a tarihin musulunci da alaƙar yaƙe-yaƙe tsakanin musulmai da Kiristoci, wanda ake ce musu ashabu as-salib, ko wanda suka yaƙe-yaƙen da ake ce ma al-hurubus salibiyya. Ganin haka na ga dacewar mu ambaci wannan yaƙi na Fatu Antakiya karo na biyu a matsayin ɗaya daga cikin muhimman ahdaf, wato ababen da suka faru a cikin watan Ramadana mai albarka, don kuma su haifan mana da abin da muka kiraya da suna Ramadana a tarihi, wato ambato da bayani takaitacce game da wasu muhimman abubuwa da suka faru a watan Ramadana a tsawon tarihin daular musulunci shekaru fiye da 1400 da 'yan kai kenan a yanzu da muke magana, insha Allah. Yan uwa masu albarka, wannan shine takaitaccen tarihin Fatu Antakiya wanda ya faru a 4 ga watan Ramadana a ainihin wato shekara ta 666 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. A kuma haka ne a yau za mu jalin zamun shirin na Ramadana a tarihi, sai kuma mu haɗu da ku a turmi na gaba insha Allah, inda za ku sake jin mu tare da wata wato ƙadiyar ko wani tarihin ko wata mas'ala daga cikin mas'alolin da suke cikin wannan lissafi namu na Ramadana a tarihi. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد.